Dai sun shigar da takardar koke a matakin jiha da kuma tarayya, inda suke nema a gudanar da bincike kan waɗanda suka yi wa jam'iyyar zagon ƙasa ta har ta faɗi zaɓen gwamna a jihar ta Zamfara. Sun kuma lashi takobin ɗaukar matakin shiga kotu idan har wani abu bai wakana ba game da gudanar da wannan bincike cikin gaggawa. Honorable Anas, wato Anas Abdullahi Kaura, shine sakataren ƙungiyar kare muradin APC, wato APC Defense Coalition ta ƙasa, kuma reshen jihar Zamfara. Ga ƙarin bayanin da yi wa Abdu Halilu.
Mun rubuta petition zuwa ga uwar jam'iyya ta jiha, kuma mun rubuta ga uwar jam'iyya ta ƙasa neman su ɗauki mataki akan mutanen da suka yi mana anti-party. Zuwa yanzu, magana ta gaskiya, mun tabbatar da petition ɗin mu ya shiga saboda an yi acknowledgement kuma duk an karɓa. So kuma mun bi dokoki waɗanda jam'iyya ta gabatar ce a yi amfani da su domin ɗaukan mataki a kan mu. Muna 'ya'yanta, muna sauraron response ɗin da za ta yi. Idan ba ta yi wani response wanda ya kamata ta yi ba, za mu ɗauki mataki. Matakin da za mu yi na gaba shine na zuwa kotu, domin an cutar da mu 'yan wannan jam'iyya. A ce wasu some of stakeholders sun yi anti-party saboda wata manufa tasu, to ba za mu ƙyale ba.
Wasu na ganin cewa kamar wannan zagon ƙasa da ake cewa amma jam'iyyar APC a jihar Zamfara ya samo tushe ne ganin cewa an gangama komi kacokam asa cikin hannun mutum ɗaya.
Tabbas an ɗauki jagoranci an ba tsohon gwamna Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. Kuma dalilin da ya kawo mutane suka yi ta wannan abun, akwai mutanen da sun yi baƙin cikin da Abdulaziz Yari Abubakar bai bar jam'iyyar APC ba ya koma wata jam'iyya. Suna da manufa ta bin Dr. Bello Matawallen Maradun, shi yasa tun da farin suka yi ta kutun kutun saboda kada Abdulaziz ya tsaya wannan jam'iyya, saboda su su samu kunkurun zama saboda wata buƙata tasu ta gaba. Sai Allah Subhanahu wata'ala ya kaddarta da Abdulaziz Yari da Dr. Bello Matawallen Maradun suka yi sulhu. So sulhun nan da suka yi kuma suka yi shi bisa ga tsakani da Allah. Sannan kuma kamin sulhu abu kanini da inda aka fito, shedannu suka zo suka shiga tsakanin su. Sannan ɗaukar wannan jagoranci a bayar ya samu nasaba da ganin cewa shi wanda aka ba yana iyawa kuma jagora ne. Ba mutumin da yau duk cikin su wanda suke wannan kulle-kullen suna kallon cewa kamar daidai ne domin su jawa jam'iyyar APC hasara a jihar Zamfara. Ina son ka auna ma'aunin su da shi wanda aka ba jagorancin. So amma mi suka zo suka yi dungu dan mi Dr. Bello Matawallen Maradun ya shirya da Abdulazizu?
Al'ummar Zamfara da dama na korafi cewa kamar gwamna ya ware da shi da ta sauran jama'a. Ba ka ga watakila ko ne yana da nasaba da abin da ya kawo wannan abu da jama'a ke cinkaye ka mutuwar kasko?
Dr. Bello Matawallen Maradun ba a taɓa masoyin jihar Zamfara da masoyan al'ummar jihar Zamfara ba iri ne. Don Najeriya kuma duniya ke ji na yanzu, a kawo gwamnan da ya taɓa yin political appointments na mutane ga ɗayan talakawa kwara 7,300 da wani abu, kuma billahi lazi duka 'ya'yan talakawa ne, kuma ni ina cikin su. Duka appointments ɗin ga bai yi su zone ɗin da ya fito ba. Tsakanin Zamfara Central da Zamfara North ya yi political appointments kwara kusan 6,000 da wani abu. Sannan duk wasu kwamishinoni da wani political appointments da ake samun ₦10, wallahi tsakanin Central da Zamfara North inda na hito yake. Wanda ya yaƙi da wannan poverty, al'ummar jihar Zamfara su samu harkar yi, kuɗin da yake biya albashi na political appointments naira biliyan 2 da wani abu yake biya per month, banda ma'aikatan gwamnati. Kuma su ne suka koma suka yaƙi Dr. Bello Matawallen Maradun ta ƙarƙashin ƙasa saboda an ba Abdulaziz jagoranci.
Kamar yadda Hausawa ke cewa in dambu yawa baya jin mai, yawan jama'an da ya naɗa ne suka yawa har ya kawo ba a samu haɗin kai ba, aka samu lamarin da ya afku yanzu.
Audu Halilu, cewa in dambu yawa baya jin mai, wannan ba shi ba ne dalili gaskiya. A yi appointments da aka bayar abu ne wanda aka faranta ma mutane da 'ya'yan talakawa kuma aka kawo da poverty.
Honorable Anas Abdullahi Kaura kenan, sakataren ƙungiyar kare muradun jam'iyyar APC a Najeriya. To da haka.